وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 12 ga watan Sha'ban, watan bakwai takwas, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Ga za muna cikin Suratul Bayyina, aya ta 6. Kafin ayan akwai matashiya, thumma zakara ta'ala jaza'a kulla firqa. Bayan da bayani da aka ambato kashi jama'a kashi biyu, kafirai da muminai, sai Allah ya kawo mana sakan bayanin sakamakon kowanne jama'a. Al-mu'minatu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wal kafiratu bihi. Mubtadi'an, yana mai farawa bil kafira. Faqala, shine Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle wa'annan da suka kafirce da Annabi Muhammadu kenan, suka nuna taurin kai ba za su bi shi ba. Min ahlil kitabi, daga ma'abota littafi, wal mushrikina, fi nari jahannama khalidina fiha. To tunda mutanen nan suna wutar jahannama, ya za a kai abotaka da su? Min ahlil kitabi wal mushrikina, su ina fi nari jahannama. Kuma sannan ga abin da kafaru, masu laifi ne a wurin Allah, sun kafirce, sun yi taurin kai wa Allah, suka ƙi imani da Annabi Muhammadu sam. Ma'abota littafi, mushrikai, wa'annan mutane fi nari jahannama. Kako duk wanda ya abotaka da su kenan yana cikin su. Ba abotaka ba, afwan, maganan ba za a san me nake nufi. Ya haɗa kai da su. Ya ce suka haɗa addinin su wuri ɗaya. Wannan addinin su na ‘yan wuta ne, wannan addinin su na ‘yan aljanna. Wacce duba da wanne hikima, da wanne basira, da wanne dalili za a ce su haɗa kai? Sai dai su haɗa kai su zauna a ƙasa ɗaya, amma ba su haɗa kai su addini ba. Addini daban-daban ne, wannan addini na ‘yan wuta, wannan addini na ‘yan aljanna. Ta waya za su haɗu? Allah bai haɗa ba, Allah ya raba. Har ya ce wa'annan ga makomansu, shikenan sai aka waye gari kai za ka je janaza, su za su zo janazar ka. Ko kana ganin kima addinin su kenan. Su ma suna ganin tare kuke, kai ko cin amana da kai baka gaya musu ba, addinin su fa bai da kyau. Addinin su fa halaka ne. Su fa dawo su bi Annabi Muhammadu. In ko ba za su bi Annabi Muhammadu ba, a je mun haɗu a kasuwa. Mun haɗu a wurin aikin gwamnati. Mun haɗu a gona. Kiwo zai haɗa mu. Ice a daji zai haɗa mu. Noma zai haɗa mu, amma ba a addini ba. Ku ‘yan tawaye ne, mu masu ɗa'a ne, da ya za mu haɗu? Ai ko misalin ana maganan cewar za a yi sulhu da ɓarayi, mai hankali sai ce za a yi sulhu da ɓarawo da hukuma, za a yi sulhu. Yau da ci aka ce ma ɓarayi za su tuba daga sata, sai mu ce eh, zai iya yiwuwa. In aka yafe musu, aka yi abin nan ɗin da za a yi musu, da an kyauta, a samu su kuma su cika, amma za a sasanta da su. Irin sasanta ce, to ku daina yi mana fashi a Kaduna, ku tafi jiha kaza ku dinga yi. Wani mai hankali zai wannan sulhu? A'a, to yanzu ga kuɗi, bari mu tara maku.
Su ne hukuma kenan. To sannan wa'annan masu laifi, wa'annan masu da'a ga Allah, sannan a ce ku haɗu. Kai, ko hankali bai zai yadda da wannan ba, balle maganan Allah. Halin muqaddara, ay muqaddiran khuluduhum fiha min Allah ta'ala. Za dai a zauna a ƙasa ɗaya, a iya ciyar da su, ana iya taimaka musu da abin da za a taimaka musu. Mu ha addinin musulunci ya ce akwai wani kaso na dukiyar zakka daga cikin dukiyar Allah da ya raba ta, ya ba wa kafirai wani kashi. Cikin kashi takwas akwai mu'allafata qulubuhum. Ana ya ɗauka a ba su wani abu, amma ba a matsayin mu haɗu mai addini tare ba. Suna nan a kafiransu, amma mu'allafa. To wannan mutane ula'ika hum sharrul bariya. Sharrul bariya, sharrin halitta kenan. Yan tawaye ga Allah. Khaliqa bi kufrihim bil haqqi ba'da ma tabayyana lahum. Fala udhra illa al inada wat takabbura wal hasada. Ba su da wani hanzari illa al inada in ba taurin kai ba. To sai kuma inna laifuka. Al takabbura wanda kaga da ƴan uwan shi guda biyu. Ɗaya ujubu, na biyu arriya'u. Kaga wannan ke hana musu ibadi. Wal hasadu, shi kuma hasada mai ƴan uwan shi heƙedo da gillu, gillu da heƙedo sun haɗa duka sharri, sun haɗa wannan abun guda bakwai na guda shida. To ka so ko duk wannan inda wannan zo a zuciya za ka same ta kharabana. Ainihin wannan zuciya za ka tadda isa mamsuka ko kuma ainihin mamsuka makhasufa kai awwalan mamsuka munakkasa mahjuba. ثم ذكر تعالى الفرقة الثانية المؤمنة فقال إن الذين آمنوا بالله وصدقوا بمحمد صلى الله عليه وسلم وعملوا الصالحات سكي أيكي نغري أي بما جاء به أولئك هم خير البرية. Wannan su ne fiyayyun halitta, ba za su taɓa haɗuwa da ƙasƙantattun halitta ba. A girman su, ɗaukaka su da ɗaukakawar Allah ne. Lan shirahi sudurihim, saboda buɗuwan zukatansu lil haqqi wattiba'ihi. Akwai hashiya. Wa dhalika littiba'ihim lil haqqi, saboda su sun bi gaskiya. An kira su sun amsa. Kama fi qawlihi ta'ala faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk wanda Allah ta'ala ya yanke zai shiryatar da shi, ya riga ya kaddara wannan zai shirye shi, to za ka ga wata baiwa, wani abu da yashrah sadarahu, sai ya buɗe masa zuciyarsa lil islam, ƙirjinsa zai buɗe, maganan da ake ina iya gane me ake faɗi. Amma ko da ina jin larabci ko ina jin Hausa, idan Allah bai zaɓe shi ba sai a yi a gama shi bai san me ake faɗi ba. Li'anna qalbahu lam yashrah, lam yansharih sadaruhu, ina can wani abun. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islami. Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ya yanke kuwa zai batar da shi, Zai kaskantar da shi, zai nakasa shi. Ya ja'al sadrahu dayyiqa. Zuciyarsa za ta zama matsatsiya wurin aikin Allah. In dai abin da ya shafi addini ne zai ji ba daɗi. Mutum na zaune ana ce an kira sallah sai ga abun duniya ya dame shi. Haza mamsukhul qalbi. La'allahu maksufun min qablu. Mamsukh. Dayiqan harajan. Wanda mutane na gudu, annabi na cewa annashuwarsa sallah arihna biha ya Bilal. Ka hutar mana da ita. Mun gaji, a kira mana sallah mu samu sa'ida. Ana kiran sallah sa'ida ta zo. Ana ce Allahu akbar, Allahu akbar. Sallah za a yi wallahi, sallah za a yi. Duka wata annashuwa za ta tashi. In ko aka riga aka kira sallah ka ji wani abu ya tsaya ma a nan. Bacci bacci, mutuwar zuciya mutuwar zuciya, wata annashuwa zuwa ga wani abu da ke gabanka. Lokacin zaka ga rubutu ya fara daɗi, lokacin zaka ga hira ta fara daɗi. Anta mamsukhul qalbi. Kai mamsukhul qalbi fa da yawa. Masakh. Magana ce wanda yake ya kamata mutane su kalli wa'innan abubuwa. Su ne fa sunadaran da za su dinga saita mu fa akan addini. Wannan ne za ka dinga fiffin in ko ba ka lura da su, to za ko ka zama mamsukhu ba ka sani ba. Kamar yadda aka ce mamsukhul qalbi la yash'uru. Imaninsa ya fita ya go koɗe daga cikin zuciyarsa an bayan bai san imaninsa ya koɗe ba. Ya sabu annahu yuhsinu suna abin da ke aikatawa. Yana tsaban abun arziki ke yi. Eh? Waya. To. Ha. Ina fa sallah na gama yaran da suke sallah suna riƙe da waya. Wai mutum yana cikin sallah sai sa aljihun zai ɗauko waya ya danna ya ga lokaci ya danna ya mayar. Yana sallah. Sai sallah tarawihi ta zo. Ta dama ba sallah wannan kila farilla a galabiya in ka ga mutum wayansa na ƙara galibanin baki ne. Baƙon ko kuma wannan mai ɗauka muna tare muna tare amma bai zuwa makaranta. Sai isa tare tare ina muna tare da mutum muna tare da mutum zaka gane akwai bambanci. Wanda kuke tare da shi shine wanda kuke zaune da shi kullum ku tattauna abin da za ku ya san me ake ciki, ya san inda ba za je ba. Ko kunya in aka doso zai je nauyin barin wayansa buɗe. Idan wayansa ta yi kuka sai ya yi da dama. Amma kaga muna kuna tare ɗin nan ya tafi harƙallansa. An kira sallah ya shigo ko a jikin zama bai sani ba.
Wannan maganar sallah,
Sallah a'zamul ibadati.
mutum ne ke zaune a gindin masallaci suna hira, aka kira sallah, aka shiga aka yi sallah, suna zantawa. Idan aka idar da sallah ya koma ya suka ce za su yi nasu sallah ana iya.
Eh to wannan mushkila ne sun dai saba wa Allah tun farko. Ka tattara kes ɗin su ka bar wa Allah. Amma dai wa'annan mutane ya kamata a daina hulɗa da su. In an masa mutuwa ka aje janazar su. In an gaya musu bai kamata a je janazar su ba domin sun saba wa annabi. Saboda akwai maganganu a irin wannan wanda zaka tara, akwai maganar da zaka yi faɗin ta kai kaɗai, akwai magana ya kamata an haɗu. Domin dai an ce Abu Hurai a cikin buguya an ce ya samu wani yana sallah shi gaba ya ce Abu Hurairah ne ko dai wanda ga ce da za ku zauna ku dinga sallah kamar da lalataccen nan ke sallah a cikin gidajen ku, wallahi da kun bar sunnan manzon ku. Idan kuka bar sunnan manzon ku kun kafirta. Sai isa ai kaga yanzu musulunci na mana wahala, iyakacin wahala, sai dai mu dinga kwatanta karatunsa saboda babu shari'a musulunci. Wanda suka yi mana littattafai kaf a lokacin su shari'ar musulunci ake bi. Yi isa kake ganin magana. Yaushe za a ce a kira sallah a masallaci akwai mutum bai shigo masallaci ba?
Akwai hisba, aikinta kenan. Mu a nan idan kuna son mu kwatanta wannan, mu fara kwatanta wannan. Idan aka ce an kira sallah, ya waje ba a samu mutatawwi'un. Bayin Allah, ba yara ba, wani lokaci yara akwai aiki, akwai barna. Su wanda suke ɗaukan su kansu dottawa, duk da za ka iske dottawa, a galabiyan dottawa ba sun fi nesa da addini, a galabiya. Su ne wanda babu ruwanmu. Kuma su ne lokacinsu na tsitsinta, lokacinsu na su zo su yi aiki. A yanzu ba abin da ya rage musu sai ɗauka. Su ne ikamata a ce lokacin nan a ce sun tashi, su ne ikamata 'yan hisban, ba uniform za su sa ba. Na wannan da ake ɗamara a sa kambas ba wannan ba. Maza su danna su yi nan wurin nan. Yanzu aka ce maka irin mai anguwa ya gangara. Ya gangara ce, kai ku tashi mana ku shiga cikin, ku tashi mana ku yi alwala. Ko wurin masu shayin can ya je ya same su sa tashi. Amma aka ce Abdulaziz ne, Abdulaziz guda biyu ne, Abdulaziz kafinta. Shi nake gani aka ce shi je ce kai kai ku shiga ka dai koro yara. Amma an ka je wajen masu shan shayin can ba za ka iya ba. Za ka iya koro Jibrin yana shan shayi? Ka san shi? Leƙo shi. An zuba masa shayi an kira sallah yana shan shayi, ka ce Jibrin tashi ka shiga masallaci. Wannan da gaske ne matsalan ba wanda suka cancanta suke aiki ba. Tsofaffi muna bin ku bashi. Mu yara akwai aikin da za ku yi mana wallahi. Domin aikin nan ya fi ƙarfin yara. Su yara muna barin su don ainihin su koya bayan babu mu. Nan mun aka ce ga ice ko bai anguwa nan baya nan. Yana ji na ku? Masha Allah. To in dai hakan kaga mai anguwa ya tashi ce yara kai maza maza ku shiga masallaci. To daga ne mai anguwa za a bar wa ma yara wanda za su iya maganin su, ga malaman su nan, ga menene din su. Ya gangara wani masu sha ce yanzu ko saboda Allah haka yayi. Ba ku ji an kira sallah ba ne ba? Ya karaɗe. A samu mutane suna hirin baban Kamaru. Sannan matan nan da suka sau da dama muna sallah akwai mata a lungun nan ba sa sallah. Sau da dama wannan ƴan matan nan makwantan maɓoyarsu ne. A samu masu mutunci amma masu ƙarfi. Idan aka ce tsofaffi ne tukub ɗin nan gaskiya ba za su yi aiki ba, sai dai ta surutu. Tsofaffi tukub a kowanne aiki ana bukatan 'yan tsakiya. 'Yan tsakiya sun wuce ƙuruciya, ba su kai tsufa tukub ba. Kaga yanzu tsofaffin nan tukubin suka taho da kyar take tafiya ɗige yanzu ko haka za ku ci gaba da zama, ba za ku tashi ku yi sallah ba, saboda Allah a kira sallah kula zaune, wallahi ba sa tashi. Ko kallon ta sai. Amma ana ce maka wata ta ginda ce kai ku tashi. Su ne waɗanda Allah ike nema su zo su yi wa Allah aiki. Kai ku tashi. Me haka? Kuna ji ana kiran sallah? Duk za a kaɓo su. Ni kuma hakkina ne a nan masallaci muna magana namu ne na nan. Wajibi na ne kawai na zo na tsaya. Wani ba zai ce min kabbara ba. Ina Malam Ibrahim, Malam Ibrahim ba zai ce min kabbara, kabbara, komai ya daidai ce a'a ka ƙyale ni ko kallon shi ban yi. Ni ba san ku nake kallo ba. Ina nake kallo? Ina kallon yan alwala sun shigo. Ɓangaren alwalan maza sun shigo nake kallo. Ɓangaren yan alwala mata sun shigo su nake kallo. Ba ruwana da san farko. Wannan san farko ce kabara, kabara ce na ke kabarawa. A'a, ni hankali na yana waje, kofan can nake kallo in ga masu tuttuɗowa sun shigo. In ga can masu tuttuɗowa saboda rashin sanin abun ne ya sa ma har nake kabbara. In banda ba da haka ba zan tsaya ne kawai sai an ce min.
Wanda ba son daga murya cikin masallaci. Bai kamata wace ce an gama. A daga inda aka ce min to na san sun gama da ita su an yi kiliya. Amma ban ruwana da sahun farko da sau na biyu. Wannan duk ban sa ku ba. Wannan sahun farko da sau na biyu ku bar min su. Idan aka gama na ga kana wani mutso mutso ko zan baka babaki. Na hawa ne wannan tsayar da sahun farko da na biyu aiki na ne. Amma yanzu ba ta su nake ba. Mata ku sadaukar da rai, amma 'yan tsakiya ba tsofaffi tukun ba, ba sa iya yi tsakani da Allah. Yaran nan sun fi ƙarfinsu. Kuma nan masu alwala na akwai wanda 'yan amur bil ma'arufin da za su je wanda sun fi ƙarfin ainihin masu zama a wurin ɗin. In don aka samu matasa haka wanda kansu ɗaya da mai ɗinsa ɗaya, za ka gani ana magana suna mai da magana. Amma dotta wannan aikin da za ku yi mana kenan. Ba za mu zauna ba, mu muna koyi da sauran masallatan gari ba ne ba. A'a, muna yin abin da ainihin shari'a ta ce mana ne. Aka ga misalin zaka ga idan Adam na asibiti yanzu zaka ga jerin gwanon masu farin kasan zo sallah. Idan baya nan fa ba su zo. To saboda kana kowane wuri da mai amru bil ma'ruf. Wannan baban kamar muna da zunubi akan wannan. Ni kuma ba zan iya ba a yi kabbara in tashi in fita in je wajen alwala na maza, in tashi in fita in je wajen alwalan mata, ai ba ku min adalci ba.
Yanzu a wannan halin da muke ciki mun shiga ciki
Na me?
lura da su.
Eh, dole ai. Mu yanzu mu to me a ce maka kai dan masallaci ne ba bayan Allah na masallaci ba? Wanda rayuwanmu gaba ɗaya duk me ce shi sunan shi ɗan masallaci, rayuwansa ne ya ce ya ba masallaci, zai zama gaskiya, zai zama maƙaryaci. Idan mutum ya ce yana ɗan masallaci ba masallaci aikin komai, maƙaryaci ne, ba ɗan masallaci ne ba. Sai zama aduwul masjidi ma, maƙin masallaci. Man da ɗan masallaci wanda masallaci ke amfana da shi, shi ɗan masallaci, dattijo ko yaro, mace ainihin ko yarinya abin nan. Nuna wa'annan 'yan masallaci masu hidimawa su ga addinin da ake, aikin da ake ya tafi daidai, komai ya yi kiliya, komai ya yi kiliya, haka. Ni aiki na ne ba zan kabbara ba, sai na ga komai ya yi daidai, kamar da nake ga muku. Wani a nan gaba zai ce min kabbara, ce kai ka sani, kai za ka nuna min aiki na. Ni fa ni aka ba wannan aikin kuma na ce na karɓa zan yi. Ba ni da sanin cewa an cire ni. Ni ne mai yi. Don haka nan na buƙatar taimakon ku. Wannan shine maganar sallah an tashi abun nan. Duk wani ɗaki da ka sani a ce a kira sallah da mutane a ɗakin, to ya kamata a je a fatattake su. Duk wani ɗaki in dai a cikin masallaci ka da masallaci haramun ne ana irin wannan karatu menene wani buɗe ɗaki. In ma aiki kake to tafi gidanku kai aikin, amma ba masallaci ba. Ba zai yi ba ko masu rikodin su shiga ɗaki suna aiki, ana sallah, ana karatu. A dole ne, don ni ban sani ba. In kaga na je na same su kullum na sha fatattaka su ai. Saboda haka na rufe ɗakin jaridar nan. Muna zaune muna karatu a haka, wani lokaci wanda ke shan jarida sai ka tada mutum biyar wai suna zaune suna mitin. Mitin din gidan wa? A masallacin Islantum jura'u. Da izinin wa? Ha. Ba da izinin na ba. Ni kuma yanzu ne nake shugabanta wurin kafin Allah ya karɓi raina. Ni ne mas'ul. Duk abin da aka yi za a tambaye ni, in ta yi kyau, in ci riba, in ta ɓaci, in ɗanɗane azabata. Ba zan ji kunyar kowa ba, ba zan ji nauyin kowa ba.
Domin ka sani ba zan ji kunyar ka in bar Allah ba. A'a. Kuma ku roƙa min Allah kada in ji nauyin mutum, kowane irin mutum. Dole in aka ce ana karatu ma tukuna, balle an kira sallah, ba wani mahaluki. In rumfuna ne, tunda mun kona su nesa muna karatu, ku yi abin da za ku yi, amma an kira sallah har ku wannan kuma dole ku rufe. Yasa ba ma son ma wani mutum ya ka yi sallah wani masallaci ka ce za ka zo ka yi mana gadi, ba ma so. Ka bari in za a kwashe ka na ma kwashe. An kwashe suna wurin aikin Allah. Har ba mu da basiran da ba za mu iya kare kanmu ba da kanmu, ai gwanda ma mu bari. To haka har ma ban san ina nake ba. Abin maganan sallah ce ta kawo. Kuma sannan dalilin kawo ta, idan aka kira sallah mutum ji zuciyarsa dayyak dayyak. Yasa ba mamaki za ka ji ana magana da dama ɗalibai akwai baƙi-baƙi. Wancan inda Alhaji Lawan ya ba wasu wurin zama, da daman su ba sa zuwa sallah. An samu irin wannan complaint. Ko jiya wani ya zo ya same ni ya ce an kore shi, an ce baya sallah. Ce in dai gaskiya ne ya cancanta kore ka. Tunda da ka tashi zuwa baka zo ko ina hisa suka baka, ni ma wurin ba ni na baka masaukin ba, ga wanda suka baka. Don yanzu ba ni ban san me ake a gidan ba, ba ni na zuba mutane ba. Amma ƙa'ida ne mai nan gidan ya san baka sallah, wallahi ba yadda za a yi baka kai sallah a nan, ka zauna gidan. Kuma mai gidan nan a sani na da shi, ainihin wanda ya baku gidan nan ku zauna kafin ku samu gidan kan, wallahi ya san baka nan masallacin ka bar nan gidan. Ko kana sallah, don ba ku san shi ne ba. Yana zaune na tafiya da wannan da'awan irin wata tafiyar da sai ana taka masa burki ma. Ya san ba a nan kake sallah ba, tabbas sai ya fidda kai. Ko su masu kula da gidan sun ci amana. Suna da labarin ga wannan wani masallaci ke tafiya sallaci, a to tunda ba bakonmu ne ba sai ya tafi wani gidan inda zai je zauna, ya je can inda ke zauna ya je ya sallah, don akwai magana akai. Ɗaliban da suke duka gaba ɗaya muna son ganin su nan, ba ɗalibin da za a kawo sai an zo gabana. Kuma sai na gaya masa, kai cikin sharuɗan zama kullum in dinga ganin ka a masallaci da safe kafin ka tafi makarantarka. Ina son in ganka da rana idan ba ka zuwa wata makaranta. Ina son in ganka tsakanin magariba da isha duk anda kake. Ina son ganka tsakanin magariba da isha. Ina son ganka haka shine zan iya sauke amanar da muka yi, haka muka yi magana da iyayenka. Duk rintsi in same ka nan, sai dai lalura irin ta ɗan adam zan iya tasowa nema daga nan ƙarshen ta yanke jiki in faɗi. Ba kwanan da na je gida ba ɗauko ni aka yi mota. Ha an aje ni a nan in shiga ɗaki na kasa, sai dai na ce kuce. Zan shiga ɗaki kuce. Su isa suka gama tsurfar su, a Allah ya sa ma ba na can gona. Suka gama su ji na ce na ji kuce. Ku dai ku buɗe ƙofar. Jan gindi ne ba zan iya tsayawa tsaye ba. To kaga ran nan ni ma karan kaina ba zan zo muku sallah ba. Sai dai in bi sallar. Kwarmato ya sa ban janyo jiki, in na janyo jiki na zo na shiga ciki za a dame ni da kwarmato. Har ma wani ya min nasiha daga cikin ɗalibai mukhlisi. Ya yi min nasiha ya ce, malam, mu abin da muke so ran da baka da lafiya ka zo ka zauna ba za ka iya karatu ba, mu dinga ganin ka ana karatu. Shi muke so. Sai ce masa to za ka iya da sharaɗin kada wani ce min shi ne sharaɗin. Idan ba ni da lafiya ku ƙyale ni, na san wanda nake nema, ina wane, ina wane. Za ka ga wani mutum wanda ke can nesa ma na nemo shi, ce ina wane zo, je kai min kaza, je kai min kaza.
Ina wani zo wancan lokacin da kafin a sani mota, ai sai da na ce ina kanin toba, ban riƙe sunan shi, wanda ce ka tabbatar da yau ka je ka dasa min binda zuguna. Don ya je ƙauyensu ya saro min binda zugu ya kawo gidansu. Malam, ga binda zugun ka za a je a dasa a gona. To da na tawai da na ce musu, to yanzu ba zan iya zuwa ba, amma ka je ka dasa min binda zuguna a gona ta. Ya ma mutu. A ga ta jaraba. To saboda kanan tun ana magana a koma, to a haka amana ce duk iyayenku sai da muka zauna da su haka. Za ka dinga zuwa masallaci da safe kafin ka tafi makaranta, eh. Za ka je ka yi kaza, eh. To in ku ba ka ba ka saba min, kuma Allah sai ya mana shari'a tsakanin da ni da kai. ‘Ya'yana ne da na haifa da ‘ya'yana na ɗalibai, in dai ban gan ku ba Allah zai mana shari'a. Zai mana shari'a. Don da ba haka muka yi da ku ba. Ina so in gan ku a gabana. Da ka ce musu kun yi yawa, in ban da ba da ka ba kowanne da safe sai ya je ya same ni ya ce min ina kwana. To a'a, ina kwanan mu ka ganni a kan nan in ganka, kakka ce min komai, ka ganni na ganka, ka gama ina kwana. In ku baka nan na son baka nan, to zan ɗan fita ko baka gaya min garin ba. Ba sai ka gaya min garin ba, wanda za ka ga ba za ka ganni ba zan iya tafiya. Ce to shi kenan, Allah ya kiyaye. Don haka nan wanda za a kira sallah ya ji zuciyarsa ka annama ya sa'adu fi sama. Kamar yana so ya tashi zuwa sama, mai tashi zuwa sama shi zai tashi? Ba zai taso ba. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan. In zuciyarsa kirjinsa kan zamo a matse, harajan a kuntace in an yi maganan Allah. Ka annama ya sa'adu fi sama. Kamar zai tashi sama. In ka duba yanzu inda za ka koma inda ba kowa, ko ka yi tsalle ba inda za ka yi ƙasa za ta jawo ka ƙasa. Kana ɗagawa ba gana ɗin zai fisgo ka kim kana ƙasa. Ko tudu ka samu kana tsallawa maimakon ka warware ka miƙe mana ina irin na tsotso kim za ka dawo ƙasa. Kadhalika yaj'alu Allahu rijsa, haka Allah kan sa zunubi alal ladina la yu'minuna. Zunubi yayi aiki akan waɗanda ba su yi imani ba. Hadha huwa alladhi yarinu ala qulubihim. Wa qawluhu ta'ala fama afaman sharaha Allahu sadrahu, shin yayi daidai wanda Allah ya washe zuciyarsa ta yi wasai kawai Allah wajen addinin Allah, yana jin daɗin addinin Allah, yana jin daɗin maganan Allah, yana jin daɗin zama wurin bautan Allah, zuciyarsa ta yi suwal sama da wanda ya buɗe waya. Kasan shi ke da maganar Muhammadu Sani, zukatan mutane sun buɗe akan waya, kana buɗe ta sai falau, sai wani daɗi. Ka danna ka shiga inda za ka shiga sai wani daɗi. Ka ƙuncuna ka watsa ka tara su kenan sai ga kaza, sai hotuna, sai kallon kaza, zuciyarka ta yi suwal. Wallahi ka yi asara. Inda zuciyarka ya kamata ta yi suwal nan aka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Can aka ce hayya ala salah. Ka ji zuciyarka wasai sama da an buɗe banki. Za ka karɓi canji ko za ka karɓi kuɗi. Na san wanda je in za a karɓi kuɗi lokacin da ma'aikatan nan leburori suka zo suka fara buɗe ƙofa sun zo. Ko? Ka je ne ka je karɓuwa ne na ga kana kaɗa kai. Ina ka ga kuɗin. Kana zuwa. Shi ka je ka karɓo 2,000. To yaya an ka gansu suka fito ɗin nan? Za ka ji wani daɗi don dai mutum 70 a gaban ka za ka ce ba komai za a samu, za a samu. Ka bi mutum 70 kuma kowanne, amma a ce hayya ala sala. Wannan muna da ɗalibai fa wanda za a ce da azara hayya ala sala ya ɗauki jakarsa ya gida. Saboda tsabar rashin rabo, saboda wani mashu da ya same shi.
Musuluncin ya ɗauke daga cikin zuciyarsa. Da kuma lokacin da Alhaji Bature har magana ina na samu na ɗan kaɗa shi, na ɗan kaɗa shi, na jefar da shi a wata kwana. Malam ka kwasa ni. Wasu yara na jakansa suke ɗauka suka yi wuciya ba sa sallah. Ne na yi masa haka, na yi masa haka, na samu na bai. Saboda na gaji. Na gaji abu. Mutane kana musu magana yadda ka san zukatansu ba musuluncin ya koɗe, ya goge, masko ya samu ka annama tusaiduhum ila sama. Kaman kana jan su ne suna kana wurga su sama suna dawowa ƙasa. Ba za ka zauna ka kalli wasu 'yan tsirari ba, a za ka yi 'yan tsirari sun zo kawai sun tsaya maka gaban ka, ni ba wannan nake magana ba, sauran suna ida. A matsayin mu dina da 'ya'ya sama da 1,000 don na ga guda guda 10 gabana me aka yi? Zan ce ba wanda ya zo ni. Tun da ina da suna tabbatar na kaɗa na juya haka zan ga 1,000 a gabana. Tsakanin maza da mata zan ga 1,000, ni zan na ga guda 10. Ai bakin ciki ya ishe ni. Ko da wancan ya fita wannan na nan kaɗai aka ƙaƙƙaƙulo min su aka tara min su duk lokacin da aka ce hayya ala sala zan kusa ganin 1,000. Babu taimako. Afa man sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi. Yana bisa wani haske daga ubangijinsa. Allah ya washe zuciyar a wajen addinin Allah. Kamar maganan mu ne na jiya, ka san wanda duk ya samu masko tunaninsa yana nan duniya, sufuliyat. Daga nan sai bayan sai kararis, sai hosh, amma zuciyarsa ba ta zuwa alarshi. Kaga zuciyar da take ana ce hayya ala sala, zuciya ta yi alarshi, tana kewayawa sai gudu kawai masallaci. Amma shi ko wancan wanda yake sahibu sufuliyat, mai bin kasuwa ta zuciya tana ƙasa sai bayi. Sai bayi. Allah ya sai bayi. Yan jama'a ba su taka kara sun kai an jima an cika ba, in an jima an cika ba ce kai ya koyi magana. Zagayawa, zagayawa, zagayawa saboda to cimi cimi maliku kan kwana 3 bai bayi ba. Amma duk da kai kan je da jin kunya. Ko jibirin na ga kusan kullum sai ya je. Jibirin mene ne sunan gari su ma Togo da ko idan bini ko shi. Allah dai ya sauƙaƙe shi. Ya juya, ya juya, ya juya malam ya kalli mutane ya musu wai pop za ka iya shiga ciki. Ci dole mutum zama mai katon mazagi. Ciki ya yi tumbe kullum bayi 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 bayi. A duk an cika bayi. Ala nurin min rabbi. Amma wancan zuciyarsa wasa take, zuciyarsa fayau take. Ana ce kafin ma ce kai an kusa hayya alal fala. Wallahi an kusa hayya alal fala. Bari kafin ma a kira ni alwalata. Kaga masallaci kafin a kira sallah masallaci a ciki. Wanda ba su je hajji ba kullum na kace Allah ya kai ku hajji don ku yi karatu. Ku yi aiki Allah karɓi aiki. Ya ba kamisu ba kamisu abin nan ba. Ba na gan shi nan haka wanda je umra kwanan nan. Gashi gashi can kwana ganin ka ko kai magana ko ka kai magana. Yaya ana sallah a can? Da ka dawo nan baka ji bakin cikin masallacin mu ba? Eh? Farko yayin da na taɓa zuwa aikin hajji da na dawo gida bakin ciki da na dinga yi na dawowa na. Malam ga masallaci ga jama'a. Mu fa an kira sallah saboda masallacin ƙarami ne hakan titi. Amma sai na ji liman yana Allahu akbar, Allahu akbar. Ba kowa a ciki malam. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ya gama kiran sallar na ya hayya ala salatunsa ya gama kuma wai ya taso zai zo ya same ni min murna da zuwa. Ni na jin haushinsa shi kuma ina murna wai dan uwan shi a dawo.
Ni haushinsa nake ji a lokacin nan, kuma ba shi min laifi ba. Allah ji kan fa'ida ya gangaro shi ma, Allah ya gafarta mala, barka da zuwa. Na harare shi. Na dai ba shi hannu muka gaisa. Ina yanzu ni yanzu kenan ni a nan zan mutu, a irin wannan masallacin za mu mutu a nan. Na yi alwala na gama, na shiga masallaci na nafila, liman da aka yi kama ina ƙwace ka sahun farko. Sahun farko ma bai cika ba balle. Ka misu a can kaga ana cewa ku cika sahun farko. Har kana da iko ka ce wai akwai wani sahun farko wurinka? Wurinka? Lalle baka shirya.
In dai za ka yi sallah a ƙasa tun ƙarfe 3:30, in dai kana son ka yi sallah a sahu na uku ma to ka yi.
To a sahu na uku kam ai sai mun yi abin da sahu na yi sai da na gama bala'i na bayan sallah sahun farko ba. Tun da ni ina son yin sallah ne a wurin ɗin. Duk juyin duniya in aka yi wani karara kawai ba la san waye gari na biyu ne nake tunanin tabbatar. Amma wancan ba zai shigo ba. Ya riga ya ɗinke ko ba hana ne aka yi ba. Ko sai dai ka tsaya ba za ka yi sallah ba, to ko ka tsaya ba ka yi sallah ba, ka daina sallan, ka tsaya kawai ka ga inda liman zai ajiye da za a ajiye liman dadduma, ka tsaya a nan wurin. Malam kafin ajiye dadduma nan in baka mai dankali ba kana ma iya sallah. In junin ka bi yanzu a rufa min asiri in samu sallah, ai min rai in samu wurin sallah tukuna. Amma ba wai maganan gama inda nake so ba, inda nake so na yafe. In samu in yi sallah. Cika gama sallata. Nan ka zo ka zauna na je ta hayya ala sala, ko cika sahu. Fa huwa ala nurin min rabbi. Fa wailul lil qasiyati qulubuhum. Azaba ta daɗa tabbata ga masu busassun zukatan nan. Wailul lahum idan ba su tuba ba. Min zikrillahi, daga ambaton Allah. A ce hayya ku zo sallah, tuqaddimuna arjul wa tu'akhiruna ukhra. Ulaika fi dalalin mubin. Wannan suna cikin bata, bayyanannen bata. Wa akhraja Muslim fi sahihihi hadisi na 2369 an Anas radiyallahu anhu qala ja'a rajulun ila rasulillah. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah fa qala ya khairal bariya. Fa qala rasulullah zaka Ibrahim. Ya fiyayyen halitta ishe Ibrahimu kenan. Wane mu? Ka ji tawadu. Kaga shugaban halittar ne ya kashe masa ya fiyayyen halitta, a Ibrahimu kenan, tawadu. Kaskantar da kai mun ta tawadu. To ka duba hisa aka ce nan menene ana maganan kibiru, mutakabbiri ya yi tafi mai girman kai. Daga cikin illolin zukata girman kai. Amma annabi ka duba saboda rashin girman kai da aka ce masa ya fiyayyen halitta, ya ce subhanallah, haza Ibrahimu ali. Baka duba dan ya daɗa karyo kansa ba, ya je samu ɗalibin sai ce na zo wurin kan biya lam yakun alladhina kafaru. Allah ya ce in zo wurin ka bi in biya ka je lam yakun alladhina kafaru. To maganar annabi ba wasa. Ce Allah ya ce haka ya Rasulullah, ya ce yi. Kuma ya manzan Allah ka yi haƙuri fa, ya kira suna na, ce ya kira sunanka. Ya ce to biya. Ya fashe da kuka. Waye ba waye ba. Sai ba zai ce ha ha ba, ai tajawidi Allah ya riga ya bani, annabi kansa ne nake koya masa. Airinka mutakabbiri ba ka shiga nan layi. Ko mutakabbiri ko jari'i. Shi annabi kansa aka ce zo ya biya, ya zo ya biya. Saboda domin wani mutum ba zai iya ce ba za a koya masa Qur'ani ba, kowai. Saboda kai zo ya ce wa annabi ya khairul bariya, fa qala rasulullahi zaka Ibrahim alaihi salam. Wa amma nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama fa huwa sayyidun nasi ajma'in.
Shugaban jama'a ne gaba ɗaya yawmal qiyamati. بدليل حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة. Ni ne shugaban ‘ya'yan Adamu gobe kiyama. Ba a nan ba tukun, sai an je can. Wa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabr, ni ne farkon wanda kabarinsa zai fara buɗewa. Wa awwalu shafi'in, farkon wanda zai yi ceto, wanda za a bashi je yi ceto. Wa awwalu mushaffa'in, farkon wanda za a bawa ceto. Akhrajahu Muslim fi sahihi, hadisi na 2278. Wa amma qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fi khairil bariya, kada tunaninka ya faɗo maka an yi karo. Kada muguwar zuciyar nan taka ta nuna maka an yi karo, ba a yi karo ba. Ka dinga neman Allah ya sa wa zuciyanka fahimtan addini, ba zuciyarka ta rusa addini ba. Da gwamnati da suka yi da irin wa'annan zukata, shi kawai tunaninsa ina karo, ina karo, babu karo. Wa amma qaulun khair, wa amma qaulun nabi fi khairil bariya zaka Ibrahim, fa innahu qala zalika tawadu'an. Ƙanƙantar da kansa, wanda ya wajaba kai ma ka zamo haka. Wa imma annahu amila ala anna nabiyya, ko dai ya ake kan cewar annabi qala zalika qabla an yu'allimahu rabbuhu. Kila hala ya faɗi wannan maganan tun kafin ubangijinsa ya sanar da shi da wannan matsayin, annahu sayyidu waladi adama, ko kuma ya faɗi ne tawadu. Na'am, narji'u ila al-asli, la adari aina. Na takwas. Jaza'uhum inda rabbihim. Su wa'annan khairul bariya, sakayya suna nan wurin ubangijinsu, jannatu adan. Ka duba Annabi Ibrahimu lokacin da aka ce ya zama lalle kwaikwayi da Annabi Ibrahimu, amma banda maganan Annabi Ibrahimu, la astaghfiranna laka. Zan nema ma gafara, zan magace banda nan kada kwaikwayi da shi. Shi ma ya faɗi bai sani ba. Falamma tabayyana lahu tabarra'a minhu. Da lamari ya bayyana masa ya yanke daga baban nashi. To kai kuma kana na Annabi Ibrahim ya yanke daga babansa, kai kuma kana haɗa kai da kafiri, kila ma abokinka ne, saboda kuna aiki tare. Don kawai kuna son koyi harkokin ku na duniya, cuwacuwan ku ta zo kai ɗaya. Ikama ita ce adan. Tajri min tahtihal anharu, wanda ruwa ne ke malalawa ƙarƙashinta. Ruwa ne ta ko'ina, dausayi ce aljanna, khalidina fiha abada. Radiyallahu anhu. Wa'incan gadabullahi alaihim, wa'ina radiyallahu anhu. Ina aka haɗu? Radiyallahu anhu, ai bi ta'atihi. Ainihin Allah ya yarda da su ta dalilin sun masa biyayya. Subhanahu wa ta'ala. Waradu anhu, ya yadda da su bi thawa, waradu su ma sun gamsu bi thawabihi. Ladan da aka ba su ya ladu. Zalikal jazaa'ul hasanu thabitun liman khashiya rabbah. Khafa iqabahu, ya ji tsoron uqubarsa. Fantaha an ma'asiyatihi ta'ala. Wattaba ma amarahu bittiba'ihi. Ya bi abun da aka ce ya bi shi, walam yatakabbar an ittiba'il haqqi, bai yi girman kai daga bin gaskiya ba inda zuhurihi. Wa min al hikmati, na daga cikin hikima ma ruwiya Anas bin Malik radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala li Ubay bin Ka'ab anna Allah amarani an aqra alayhi. Allah ya umarce ni in biya lam yakuni alladhina kafaru. Faqala Ubayyu wa sammani laka. Allah ya kira ni gare ka. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam na'am.
Fa baka Ubayyi. Maimakon ya kumbura, aka ga ɗaya matsiyacin da bai da rabo da ya ce inna Allah alimun, da aka faɗi a ce ka inna Allah alimun Hakim. Sai annabi ce rubuta haka take, alimun Hakim, haka ayan take. Sai kawai ya kwashi kayan sai koma Makka, ya ce wallahi Qur'ani da ni da Muhammadu muke haɗa shi. Ya faɗi wani abu, in faɗi wani abu. To saboda zuciyarsa irin tsinanniyar zuciyar nan ce. Hai isa mutane don ka je ka da ƙwaƙwalwa, kada ka tafi yadda ƙwaƙwalwanka na soke musulunci haɗa karo, ka tafi yadda ƙwaƙwalwanka saitawa. Baka kullum me ake ba a son mai haɗa faɗa, sai dai mai warware faɗa. Ana son mutumin da ke kawar kawo ƙarshen saɓani, amma ba a maraba da mutumin da ke kafa saɓani, ba a san shi. Nam akwai na haru ko da ke ba komai a ciki. Qala al-Qurtubi wa fihi min al-fiqh, a wannan karatu na annabi akwai fiqh. Qira'atul alimi ala al-muta'allimi, karatun malami akan ɗalibinsa, a wurin ɗalibinsa bai koyo a wurin shi. Kuma ɗalibin nan ba zai tafi na ya gashi ba. Waƙala dole aka ce maka yau ga malaminka ya zo masallaci da kake karatu. Maganan da nake ga muku da safe, yau gashi ka zo ka dawo ka je ka yi ɗan buga-buganka, ka iya ɗan abin da ka iya, limamin ku yake zo kai mana karatu, shi ma in nemi wuri ya zauna. Kada ka tafi kana ce ɗalibai na ne. Kamar yanzu yadda ake. Wani ya ɗalibi na ne, liman ɗin ma ɗalibi na ne, wane ne ma ɗalibi na ne, wallahi ka taɓi. Ka yi asarar. Allah ya taimake ka da irin waɗannan limaman masu sauƙin kai, ku zo ku biya, ku zo ku yi mana karatu kaza. Kamar limamin wa'ancan, inda duk suka je karatu ke to, duk da kuka dawo ku zo, alhamdulillah muna neman ku, kai zo ya ka mana karatun littafi kaza yau, kai kuma gobe za ka yi mana wannan, jibi za ka yi wannan, ya tattaro ɗaliba. Kada ka je kana masu karatu kana ganin ai yanzu kai ne malamin shi. Har kila zai ce maka da Allah menene nan kaza ka biya masa menene na ce kaza kaza malam, malam ka bari in zo gida in maka ce a himin a nan ba komai. A lokacin nan ne za ka daɗa kifar da kanka a ƙasa, za ka daɗa nuna kai bako, kifar da kanka a ƙasa, sai ka ga Allah ya ɗaga ka daga inda ka zama hayaƙi. Bai taucin mu na jiya. Kada ka zama hayaƙi mai ɗaga kansa, ka zamo tauraro. Yana can sama gashi nan kusa kusa a ruwa. Kada ka zama ainihin hayaƙi mai ɗaukaka kansa, ya waye gari ba komai a ƙasashe. Limamin ku ya zauna ina sauraron ka. Ayin an gama karatun kai kuma sai ka haɗa da littafin ka da naka ka riƙe masa. Kawo malam ni kuma kai maka mu kai maka gida. A malam, a malam, sai a yi ta wannan abin nan ɗin. Abin da aka taso kai karatu ka gane ce to shikenan. Daurin aure ya sace malam ɗaura. Menene ya taso? I kaza. Malam ya taso dai akwai abubuwan da suke kai kuma kana zuwa sai ka girmama shi da su ba baka iya ba ba. Sai to malam ai ko ne ya kamata ha yi mana kawai sai ai ana bukatan a ga manya a wurin. In dai ba sani za ka yi ba, in ka sani ne ka ce zo kai ba yadda zan ce kai daura. Da akwai wani nan Allah ya ji kan malam yakan ce umarni na baka. Ko Malam Musa ya ce kai umarni na baka zauna nan. Malam, eh? Ba shawara nake nema da gare ka ba, umarni na ce aikata. To kaga nan baka da cewa sai to tunda umarni ne yaya zan yi? Ka taya ka ga ba zai iya ba, dubarar ka duk ta ƙare ta inda za ka bullo, ka bullo ta nan ya sha kanka, ka bullo ta nan ya sha kanka. Amma ba tun ana ce maka zo kai kuma ka taho tinkin tinkin ka zo kai. Dama ka iya, dama ka zane. Akwai gwaji. Wanda zo kai kaza. Da kyar ka da ɗarare kuma da gaske hankalinsa akwai wanda za ka ka ce masa zo kai kaza gaban sa gadi.
Ko wani ɗarɗara sai ce wannan bai da mutunci. Wannan irinsa dama yana ganin ya fi ka. Wa qala ba'dhum, Qurtubi babu wani abu a ciki. Wa qala ba'dhum, sashe suke cewa innama qara annabiyyu, annabi ya karanta ne ala Ubayyu li alaman nasa, don ya sanar da mutane at-tawadu'a. Li alla ya'nifa ahadun min at-ta'allubi, don kada wani ya kyaman koya wal qira'a ala man dunahu fil manzilati. Qultu yu'ayyidu hadha darsu sura, yo ai darasin sura ma na taimakon wannan magana. Fa inna ahlal kitabi umiru bi akhadhil qur'anu minan nabi. An umurce su da su karɓi qur'ani daga annabi. Su ko suna ganin su sama da annabi suke. Wa huwa dunahum fi zamani, tunda su addinin su ya riga na annabi. Fa abau wa halaku bi sababi kibrihim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال.